Jama'ar Allah, cike da farin ciki da fatan kuna lafiya. Ni ne naku Amos Joshua da ke kawo muku gaisuwa ta musamman daga NDTV News ta sashen Hausa. Da fatan muna da farin ciki da kasancewa a yau domin sujada. Cikin labarinmu na yau za ku ji cewa yau da yamma zumuncin angoyi za ta kasance da misalin ƙarfe 5 daidai. Za mu tattauna akan kalma mai taken dalilai da kuma amfanin nuna shaidar godiya. Muna ƙarfafa kowa da kowa a fito da wuri don samun albarka daga wannan koyaswa. Sai ku gayyaci abokai da makwabta. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 6 na yamma, za a gudanar da sujadan tsakiyar mako kamar wadda mata daban, maza daban. Muna ƙarfafa da ku gayyaci abokai domin samun cikar fahimta da koyaswa. Har yanzu kuma ƙungiyar matasa na Lagos Central Baptist Conference za ta gudanar da Praise and Power Night, wato dare na yabo da iko, a ranar Juma'a 7 ga watan Nuwamba a ikkilisiyar nan ta New Dawn Baptist Church mai take The Realms of Glory. Ya haɗa da masu hidima kamar LBCYC, Mass Choir da Drama Group tare da sauran gangamin mawaka da masu hidima. Red Carpet zai fara ne da ƙarfe 10 na yamma a ranar, sai kuma babban taron zai ci gaba da ƙarfe 11 na dare. Kada ku jinkirta, ku zo ku ɗanɗana ɗaukakar Ubangiji a cikin wannan daren cike da iko. Ana kira da babban murya cewa ranar Lahadi 16 ga watan Nuwamba, 'yan ikkilisiya ta sashen Hausa za mu gudanar da sujadan godiya ta ƙarshen shekara. Muna kira ga dukan kungiyoyi da su tuntuɓi shugabanninsu domin kammala shirye-shirye da suka dace, ciki har da biyan duk wani abun da ya shafi tsari da gudanarwa cikin shiri da tawali'u domin nuna godiya ga Ubangiji bisa ga alheransa a cikin wannan shekara. Muna kuma ƙarfafa da ku fahimci cewa halartar sujada a ranar Lahadi kaɗai baya wadatarwa wajen samun cigaba cikin ruhaniya. Wannan shekara ce ta hidima ta samaniya, kuma muna ƙarfafa kowane memba da ya shiga cikin ayyukan hidima domin haɓaka dangantakarmu da Allah da kuma hidimar juna. Akwai kungiyoyi da zumuntoci da dama a ikkilisiya da ke ba wa mambobi damar bayar da gudumawa ta hanyoyi daban-daban. Bayan sujada, za ku iya ziyartar teburin ushers ko tuntuɓar wakilan kungiyoyi domin samun cikakken bayani. Da wannan nake kawo ƙarshen shirinmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don samun cikakkun bayani da karfafan darussa. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da TikTok @NDBCVI Hausa. Kada ku manta ku danna subscribe, like, share da comment. 2025 shekararmu ce ta hidima ta samaniya. Furcinmu tana cewa, ni kwararren ɗan sako ne na Allah, halittacce cikin Kristi Yesu domin yin kyawawan ayyuka. Zan bauta wa Allah da aminci da wasu kuma ta wurin amfani da baiwa da ya bani. Ni cika ne na manufofin samaniya. Bari mu kammala sujada lafiya.